Madadin yayi amfani da kalmar abd wajen jingina bawansa zuwa gare shi, ko amati wajen jingina baiwarsa zuwa gare shi, sai ya ƙyale wannan kalmomin, sai ya amfani da kalmar fataya in namijin ne, fatati in ta matar ce. Kaga lafazin fata wato yana ɗaukan wannan ma'anar kenan. Min fatayatikum mu'minat. Allah ce wallahu a'lam bi imanikum. Da aka ce ku je ku auri baiwa wadda take mummuna, to ai kila wata ta ƙarya ta ce mummuna ce. Sai Ubangiji ya ce ku dai zahirin za ku lura da shi, amma baɗinin ba ku isa ku gano ba. Allah shine mafi sanin imanin ku, da bawan da ɗan, duk wanda ya da'awar imani za mu gina ne akan zahiri, tunda ba mu san abin da ke cikin zukata ba. Zahirin da za mu kalla, maganganunsa da ayyukansa, su za su nuna mana imani dan mu yadda, ko kuma su nuna mana rashin imani dan mu yadda. Amma hakikanin abin da ke cikin zuciya, wannan saninsa sai Allah shi kadai, shi kadai ne alimun bi zati sudur. An gane ku? Ubangiji ta'ala ce ba'dukum min ba'd, sashin ku yan uwan sashi ne, ko abokanan haɗin sashi ne, ko dangin sashi ne. Kalma ta imani ta haɗa ku, mazan ku da matan ku. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin ahalin su. Wannan shine sharadi na biyu. Lokacin da mutum zai auri kuyanga ko baiwa, kai lokacin da zai auri baiwa dole sai da sharadi na biyu, sai da sharuɗa guda biyu. Sharadin farko, lam yastati minkum tawlan, baya da wadata. Sharadi na biyu, izna ahlihinna, sai mai baiwar ya yadda ya baka. In bai yadda ya baka ba, za ka zo kanka ba da sadaki ka kama ta ka tafi ba. Ina fatan kun fahimta. Wato shine fankihuhunna bi izni ahlihinna. Sai Allah ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sai ku ba su sadakokin su ta hanyar da ta dace. Kullum abin da ake kira bil ma'ruf, mace mai siffa iri kaza, ilimi iri kaza, matakin fahimta da takardar shaida iri kaza, me ya kamata irin ta a bata sadaki, shine bil ma'ruf din. Kar a bayar da abin da za a ji kai wannan yayi yawa, kar a bayar da abin da za a ce kai wancan kuma ai an ba bai kamata a ce sadakin ta haka ba. Shine bil ma'ruf. Wato abin da a urfi mutane ba za su ji sun yi inkarin shi ba. Ya an ce sadakin wancan 20,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Ya an ce sadakin wancan 100,000, mutane ba za su ji sun yi inkari ba. Shine bil ma'ruf din. Ina fata an fahimta. Yanzu da aka kawo mace wadda ba ta da kowane irin karatu, yadda aka haife ta tun daga ciki haka take, ba sabon abu da ta samu a duniya na fahimta, ko karatun addini ko na zamani, haka kawai bata san komai ba. Sai kada an ce sadakin ta naira 100,000, kaga sai mutane ce 100,000, ma'ana ita ko asuwa har 100,000, ko ba haka ba? Amma idan aka ce a gata da ilimi, gata da kaza, gata da kaza, gata da kaza, da an faɗa sai ka ji mutane a ce a ai mun san arina wannan ai ta kai. To shine bil ma'ruf. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin, wato suna tsararru su matan, tsararru masu kare kansu, ba masu ba fasika ba kenan. Ghayra musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakhizati akhdan, haka ne ko? Sannan ba waɗanda suke rikan farka a ɓoye ba. Wato farka shine abokin yin zina a ɓoye. Dan su a lokacin jahiliya zina suke iri biyu. Akwai ta zahiri waɗanda suke albagaya, wanda karuwai suke kafa tuta suke a ƙofar gidajensu, duk wanda ya ga tuta ya san gidan karuwa ne kawai sai shiga. Akwai kuma waɗanda su sun yadda a zina amma ba da kowa da kowa ba, ya keɓance wata guda ɗaya banda ita ba ruwan shi da kowa, ita ma ta keɓance wani guda ɗaya banda shi ba ruwanta da kowa, tunda a ɓoye ne mutane ba su sani ba sun ce babu laifi. Shine Allah ke cewa la taqrabul fahisha ma zahara minha, da ta zahirin da ta baɗinin duk laifi ce, kar a kusance ta, inji Allah ta'ala. Ina fata an fahimta. To shine da Allah ce ghaira musafihatin, ba waɗanda suke zina ta sarari kowa ya sani ba, haka kuma wala mutakhizati akhdan, ba waɗanda suke da abokanan fasikanci a ɓoye ba wanda babu wanda ya sani sai su junan su, wannan ma duk bai halatta ba. Duk zina kan ai zina ce, sawa'un an yi ta a ɓoye an yi ta a bayyane, hukuncin ta dai a wajen Allah haramci. Ma'ana dai lafazin almuhsanatu yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Almuhsanatu yana zuwa da ma'anan almutazawwijat, sannan almuhsanatu yana zuwa da ma'anan alhara'ir, masu yanci, ƴaƴa ba bayi ba. Sannan almuhsanatu yana zuwa a ma'anar al'afifat, tsararru, kamammu, waɗanda suka kame kansu ba sa fasikanci ba sa zina. Kaga wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga al muhsanatu nan al mutazawwijat. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati. Kaga nan al muhsanat na nufin al hara'ir, ya'ya ba bayi ba.
Sannan muhsanatin ghayra musafihatin wala mutakhizati akhdan, ana nufin afifat gairu zawanin wala mutakhizati akhdan. Wato kaga lafazi ɗaya ya ɗauki ma'anoni daban-daban cikin Alkur'ani, ya danganci ka kalli a jerin da aka kawo kalmar kafin ka tantance ko ka fayyace ma'anarta. Allah ce fa'iza uhsinna, idan an riga an katangance su, su waɗannan bayi ɗin da aka ce ku aura. To menene uhsinna a nan gurin? Iza zuwijna, idan an riga an musa aure. A wata kira'a fa iza ahsanna, idan sun riga sun shiga musulunci, ma'ana sun tsare jininsu da dukiyarsu kenan. Fa in ataina bi fahishatin, idan suka aikata wata alfasha, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. To abin da za a yi musu na azaba shine rabin abin da ake wa ƴaƴa. Kaga almuhsanat a nan kuma ya sake dawowa da ma'anar ƴaƴa, ba waɗanda suke koyon ba. Ma'ana idan bawa yayi zina sai a yi masa rabin da ake wa ɗa, idan baiwa ta yi zina sai a yi mata rabin hukubar da ake wa ya. Shine ma'anar fa'alaihin na nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Ina fata an fahimta. To ya tabbata cewa idan ƴaƴaye suka yi zina, ɗaya daga cikin biyu ne, ko su zanto masu aure ko marasa aure. Idan marasa aure ne suna cikin suratul Nur, sai a musu bulala ɗari ɗari. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wato kowanne bulala 100 za a yi masa, budurwa bulala 100, saurayi bulala 100. Idan kuma ya kasance sun taɓa yin aure, hukuncin suna nan cikin aya da muka karanta jiya, muka ce mansukhatu tilawa lakinnaha thabitatul hukmi. An shafe tilawar ta, babu ita a Qur'ani, amma hukuncin tana nan tabbata cikin musulunci. Dan haka Umar dan Khattab ke cewa wallahi mun karanta ta, mun haddace ta, mun fahimce ta, daga baya ne umarni ya sauka cewa a shafe karatunta, amma hukuncin tana nan cikin musulunci. Kada lokaci ya tsawo wani ya zo ce babu jifa a cikin musulunci. Umar dan Khattab, hadisin nan cikin Bukhari, ya ce kar wani ya dogon kwana ya zo ce mun duba cikin Qur'ani babu inda aka ce a jefe, sai dai ayi bulala kadai. Yace mu kan mun karanta mun haddace, manzo Allah ne ya ce mu shafe, muka shafe. Yace manzo Allah ya jefe, mun jefe, ya yi bulala, mun yi bulala. Kar wani ya zo nan gaba ya zo ce ba zai bulala ba, ba zai jefe ba. Shine ayar da makaranta, ash-shaykh wa shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ayar tana nan cikin Sahih Bukhari, a rubuce cikin hadisi. To dan haka kenan wannan shine hukuncin su. To ya'ya kenan wannan shine hukuncin su. Bayi fa, fa iza uhsinna, in mun ɗauki kirar uhsinna an musu aure kenan. In mun ɗauki kirar ahsanna, fa iza ahsanna, idan ko suka musulunta, fa in ataina bi fahishatin, to in suka zo da wata alfasha ta zina, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanat min al'azab, to za a yi musu rabin abin da ake wa 'ya'ya na uquba, na azaba. To ai kowa ya san rabin abin da ake wa 'ya'ya idan an tashi bulala ba wahala, kowa zai gane. Bulala 100 sai a musu nawa in bayi ne? 50 50. To amma inda aka ce ba namiji da ya taɓa yin, da yake mai aure da ya zina ɗa, kaga za a jefe shi, ta macen ma za a jefe ta in ta taɓa yin aure kuma ga ta ya. To so kuma ku yangi menene rabin jifa? Tunda da an jefe mutum kashe shi za a yi, menene rabin kisa? Sai malamai suka ce alqatl la yataba'at, shi kisa baya da rabi ne, sai dai kisa kawai kaulan wahidan, ko kisa ko rashin sa, amma yana da rabi? Baya da rabi. To tunda baya da rabi, yaya za a yi da shi? Shine suka ce sai a ɗauke daga abin da yake baya da rabi zuwa ga abin da yake zai iya yiwuwa ya samu rabi, shine me? Bulala. Da haka hukuncin baiwa ta yi aure ba ta yi aure ba, hukuncin bawa ya yi aure bai yi aure ba, in dai ya yi zina bulala 50 ne. Su ba bambanci tsakanin wanda ya aure da wanda bai aure ba. Ina fatan kun fahimta. Bulala 50 50 ne. Haka manzon Allah ya tabbatar cikin hadisi a aikace. Kuma kaga shi aka saukarwa da Alqur'ani, shi kuma yafi kowa fahimtar Alqur'ani. Haka sahabbai suka fahimta daga gare shi. Da zaran mutum ya kawo wata gurguwar fahimtar sa yanzu dan yayi amfani da fahimtar wajen soke ayar da tace ayi jifa, ka san khawarij suna amfani da wannan, da su da waɗansu daga cikin mu'tazila da dai masu ra'ayi irin na alqur'aniyun wanda suke cewa ba ruwansu da hadisi, sukan yi amfani da wannan damar sai su ce mu ai mun leka cikin alqur'ani mu ga ayar da tace a jefe ba, dan haka bulala kawai za a yi.
Kuma babbar ma hujjar mu na cewa ai ba yadda za a yi ayi jifa sai dai bulala a duniya, dan gashi Allah ya ce idan bayi ne ai musu rabin abin da ake wa da ka ko kisa baya da rabi, bulala ce take da rabi. To amma ga ka'ida Allah madaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dorawa rai sai abin da zai iya. In Allah ya ce maka yi kaza sai ka kasa yin wannan abin, to sai ka yi abin da yake makamancin sa ko kusa da shi a madadin sa. Allah ce tsaya a cikin sallah ka kasa tsayawa sai ka yi a zaune. Allah ce zauna ka yi sallah a zaune saboda uzuri, sai uzurin yayi ƙarfi har sai ka kwanta sai ka yi sallah din a kwance. A lokacin da kai da wanda ya a tsayen duk hukuncin ku ɗaya, ladan ku ɗaya, bai fi ka lada ba. Ina fata an fahimta. Inda ake samun fifikon lada shine sallar nafila ta dare, ya halatta ka yi a tsaye, ya halatta ka yi a zaune. In kana kiyamul laili ka gaji ka zauna. Ina fata an fahimta. Sai dai fa in kana bayan liman kaga dai dole zaka tashi tsaye, amma liman a cikin kiyamul laili ya gaji sai ya zaman sa, yayi ta raraka tilawarsa a zaune. Lokacin da ya kusan yin ruku'i sauran aya 3 sai ya tashi tsaye ya karasa aya 3 yayi ruku'i. Ya halatta, haka manzo Allah ya wani lokaci sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma liman ya zauna dole ma musu zauna gaba ɗayan su kenan. To a nan gurin ne a wajen sallan nafila wanda aka ce ka iya a tsaye ka iya yin a zaune, malamai sun yadda wanda ya zauna to yana da rabin ladan wanda ya tsaya. Amma in a wajen sallah ta farilla ce uzuri yasa ka zauna baka iya tashi tsaye, uzuri yasa ka kwanta baka iya sallah a zaune, to da kai da wanda ya a tsayen da wanda ya a zaune da wanda ya a kwance ba fifiko ta fuskar lada, kowa ya sauke farali yana da ladan faralin da yi. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Allah ce zalika liman khashiya la'anata minkum. Zalika, wannan lafazin zalika ismul isara yana koma zuwa ga me? Alal hakika yana komawa ne zuwa ga auren ko ka fayyace mana adala ta addinin musulunci. Kafin mu ƙetare wannan aya, ayar jiya yan shi'a suna kafa hujja da wata gaba a cikin ta duk tabbatar da auren mutu'a, inda Allah ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Ma'ana waɗanda kuka ji daɗin zama da su cikin mata fa'atuhunna ujurahunna fariida, to sai ku ba su ujurahunna ladan su faridatan wanda yake wajibi. Sai suka ce al-istimta a nan gurin yana nufin nikahul mutu'a ko zawajul mutu'a. Zawajul mutu'a shine an-nikahu ila ajalin, yin aure zuwa wani lokaci sananne. Mutum ya ce na aure ki nan zuwa sati ɗaya bisa ga sadaki ₦5,000, in sati ɗaya ya wuce ba ma sai na ce na sake ba, kawai aure ya mutu shi da kansa. Temporary marriage kenan. Shi a suka kafa hujja da wannan gaba a nan gurin. To a hakikanin gaskiya auren mutu'a a farkon musulunci halal ne. Sahabbai sukan samu kansu cikin matsatsi idan sun je yaƙi wata ƙasa, kwana da kwanaki ba su dawo gida ba, gauranci ya dawo mutum, sai aka ba da izini ka bayar da riga a matsayin sadaki ka auri wance kwana 2 ko kwana 3, ka bayar da atamfa ɗaya, ka bayar da zani ɗaya, ka yi auren kwana 7 ko kwana 8. Shikenan sai ka ba da, sai a ce na aure ki bisa ga wannan atamfar ko turmin atamfar ko yadi 5 kwana 5. Shikenan in kwana 5 suka yanke ba sai ka ce na suke ke ba, ta riga ta so. A farkon musulunci aka yi kai ko waɗanda suka tafi kasuwanci wani gari sun bar iyalinsu suna jin tsoron su fada cikin zina, sai aka halatta musu auren mutu'a. Daga baya sai manzon Allah ya haramta shi har sau biyu. Na farko a ghazwatu Khaybar shekara ta 7 bayan hijira. Na biyu a fatahu Makka, bayan an zo an yi fatahu Makka an buɗe Makka a shekara ta 8 ko ta 9, manzon Allah ya sake haramta wato auren mutu'a. Cikin hadisin Muslim ya ce huwa haramun huwa haramun huwa haramun ila yawmil qiyamah. Yace haram ne, haram ne, haram ne har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana in ma mun ɗauki wannan aya fa mastamta'tum bihi min hunna, waɗanda kuka yi aure na ɗan lokaci da su, fa'atuhunna ujurahunna farida, to ku ba su sadakin su wanda yake na dole ko ladan su na dole. In ma mun ce auren mutu'a take nufi, iyakantaccen aure mai lokaci mai gajeren zango take nufi, to a taƙaice ayar dai an shafe hukuncinta, ballantana ba wannan take nufi ba. Abinda take nufi da al-istimta'u a nan gurin shine saduwa da matarka a matsayinka na mace. Wannan saduwar ce da za ka yi da iyalinka a matsayinta na matarka, a matsayinta na matarka shine ya wajabta maka ba ta sadakinta. In ma da ka ba da rabi an yi jinga da kai, in har saduwa ta faru ko da ka sake da dole sai ka cika rabin.
In ma da baka ba da kokubo ba, an yi magana cewa an ɗaura auren wani da wance bisa ka sadaki ₦20,000, amma bashi zai biya nan gaba. Bayan saduwarku sai kuma ka zo ka sake ta, dole tana binka bashin wannan sadakin. Famastamta'atun bihi min hunna, saboda abin da kuka mori da shi a jikin su mata din, fa'atuhunna ujurahunna farida, ko ba su sadakin su dole. Suko ko kuma gaba ɗaya in bashin ake banku gaba ɗaya. Ayar abin da take nufi kenan. Amma shi a sukan makale su ce ujurahunna, ai tunda aka ce ajaru to wannan ya nuna ba sadaki ba ne ba, domin sadaki sunansa as-sadaqu ko al-mahru. Allah ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, haka suka faɗa. To amma sun manta da cewa da as-sadaqu da as-sadaqatu da al-mahru da al-ajru dukkan su suna yin sadaki a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. An gane ku? Allah ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu min al mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. A can gurin kuma auren mutuwa ake magana, amma Allah ya sa masa suna ajar, irin yadda ana ya sa masa suna al-ajru, al-ujur jam'i na al-ajru. Ina fata an fahimta. To sai aya ta gaba Allah ya ce mai
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji ta'ala ce yuridullahu li yubayyana lakum, Allah yana son ya bayyana muku dokoki da tafarki na shiryar ku, wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum, sannan kuma ya shiryar da ku tafarki na waɗanda suke kafin ku. Ubangiji ta'ala zai nuna muku dokoki na shirya wanda za ku bi, kuma zai nuna muku tafarki da hanyar waɗanda suka gabaje ku wanda suka saba wa Allah, dan ku gane hanyar gaskiya ku bi, ku gane hanyar bata ku nisance ta. Kamar yadda Allah ce wa kazalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin, muna rarrabe ayoyi domin hanyar mabarnata ta fito fili a gane ta, a nisance ta, a kauce mata. An gane ku? Wa yahdikum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaykum, Ubangiji ta'ala kuma yana son ya karɓi tuba akan ku, ya karɓi tuban ku. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji ta'ala masani ne sannan mai hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah na son karɓi tuban ku ku mummunai. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, amma waɗanda suke bin sha'awarsu da son zuciyarsu su kuma suna son an tamilu mailan azima, ku karkata karkata babba. Ma'ana su so suke ku fada cikin fasikanci, ku zaɓi rayuwa ta zina sama da rayuwa ta auratayya. Da haka sai su rinka zuga ku, ko shedan ya rinka zuga ku yana faɗa muku aure akwai wahala. Dan me kullum a tambaye ka cefa ne, yau ba lafiya, gobe ana asibiti, yau an haihu, duk wannan akwai wahala. Amma idan mutum yana da wata wato kawarsa, yana da wata karuwarsa, yana da wata farkarsa da yake fasikanci da ita, duk wannan babu wannan nauyin komai a kanka. Za ku haɗu ne, kin zo na zo, shikenan kuma kowa ya kama gabansa, nauye-nauyen da ya shafi rayuwarta baya kanka. Haka shi ke ƙawata wa mutane. Yuridu allazina yattabi'una shahawat, ko wanda ba sa koshi da sha'awar ƴa mace, yau sun bocin, gobe sun bocin, a madadin su takaita ga matar aure ta halal, ɗayan ce, biyun ce, ukun ce, su takaito akan na halal, sai kasance sun bata kansu lokaci, yau suna can, gobe suna can, jibi suna can gurin. Yattabi'una shahawat, so irin waɗannan so suke yi an tamilu mailan azima, ko karkata karkata mai girma, ku bi tafarki irin nasu. Duk fasiki so yake jama'a su zama fasikai, duk wanda ya kafirce ma Ubangiji wai kuma so yake jama'a ma su kafirce wa Ubangiji. Duk mai bin son zuciya so yake jama'a duk su zo su bi son zuciya. To Ubangiji ta'ala shine ke jan hankalinku kada ku biye musu, don su suke su batar da ku bata wanda yake mai girma. An tamilu mailan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Ubangiji ta'ala yana son ya kawo muku sauƙi da rangwame, da haka sai ya sassauta muku cewa ya halatta ku auri bayi idan ba ku da halin auren mace wadda take ɗaya. Da haka ya kawo muku wannan, ai shine yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa.
Dan adam a halittarsa an halicce shi yana da'ifi, mai rauni. Wani lokacin zai iya jurewa, wani lokacin ba zai iya jurewa ba. Wani lokacin zai iya mukawama da sha'awarsa, ya fi ƙarfin sha'awarsa, wani lokacin kuma sha'awarsa za ta fi karfinsa. Shi yasa duk da auren koyangi ba ɗaya ce daga cikin manufofi na addini da yasa a gaba ba, amma an sassauta muku shi min ajalin darura, saboda larura, shine saboda raunin ku ko mutane bil adama. An fahimta ko? Akwai wani tafsiri da na gani mai ban mamaki wajen wa man lam yastati minkum tawlan. Waɗansu suka fassara tawl din wato ainihin mutumin da baya da yancin auren ya, sai suka fassara tawl wato ba ikon mallaka din ba, a ita matar ma ita ce tawl. Sannan suka ƙara yadda da farashi 850, kai ka yadda da wannan farashin, kai ba zan karɓi littafi ka abin nan shine tarazi din, ka yadda na yadda. Suka ce dole yarjejeniya ta fuskar kasuwanci dole a yi ta da baki ƙarara, haka waɗansu fuka suka faɗa. To amma waɗannan sun matsanta da yawa, domin wannan ko shakka babu zai zama akwai kunci in muka ɗauki wannan fatawar. Waɗansu malaman suka ce a'a, at-taradi yakunu bil af'al, yakunu bil aqwal, yakunu bil isharat. Ko ta hanyar ishara ne. Kana zuwa kasuwa sai ga wannan littafin, sai ga an rubuta naira 800 a ciki, sai ka kirgo naira 800 ka ajiye, ka ɗauki littafin kai tafiyar ka. Kun yi magana da mai saye da sayarwa, kun yi magana saye da wani, cinikin ya halatta ko bai halatta ba? Amma in mun ɗauki maganar wanda suka ce sai an yi magana baki da baki, yawu da yawu, ai kaga akwai kunci a ciki. To amma ka'ida shine at-taradi, duk abin da wato aka yi wanda ya nuna yarda, aiki ne, magana ce, ya halatta. Shine ai wannan mai muktasar yake cewa ma dalla alal rida wa in bi mu'atatin, ko da kawai zuwa kai ka bayar na karɓa, ba mu cewa kowa komai ba, na baka farashi ka bani haja, shikenan ciniki yayi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah madaukake ce wala taqtulu anfusakum. Wato kaga kenan a nan a fayyace in mun bi ayar, kila wani mai ƙaramin fahimta ya ce to ayar tana nuna babu wata hanya da ya halatta a samu kuɗi a ciki sai kasuwanci. Dan Allah ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ya rufe zancen. Ma'ana in banda saye da sayarwa babu wata hanya da ya halatta mutum ya samu kuɗi ko ya ci kuɗi a cikinta. To yan albashi ya za su kenan? Su kuma saye da sayarwa ne? Eh, idan an yi tawilin saye da sayarwa ne, dan ijara yana cikin albai. Malamai sun yarda cewa ijara wato leburanci yana daga cikin abin da ake kira albai, domin shi wancan ya baka kuɗi, kamfani mai zaman kansa ko na gwamnati ko gidan wani alhaji ya baka kuɗi, kai kuma ka ba da energy ɗinka da kuzarinka. Ma'ana mai ka sayar? Sadakinka, wato ba sadakinka ba, kuzarinka, ƙwazonka da himmarka da kazar-kazar ɗinka ka sayar. Shi kuma ya baka kuɗin, shi ya amfana da kuzarinka, kai kuma ka amfana da kuɗinsa. Shi ma kasuwanci ne. A wannan ma ba littafi ya bayar ba aka bashi kuɗi, wancan ba a tamfa bayar aka bashi kuɗi, kai ma sai ka ba da kuzarinka sai aka ba da kuɗi, sai ka ba da awanninka 8 zuwa 4 na yamma sai aka baka kuɗi, kai ma kasuwanci ne. Illa an takuna tijaratan. Ko akwai wanda ya sai ce ba haka ba? Illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Wannan yana cikin kasuwanci. Wato sai wannan ya nuna wato kasuwanci ma'anarsa tana da faɗi cikin addinin musulunci. Shi yasa ma don shi a hakikanin tijara shine mu'awaza, in baka kaza ka bani kaza, kila abin da na baka irin wanda ka bani ne, kila irin su daban. In baka kaza ka bani kaza iri ɗaya, ma'ana in baka kuɗi ka bani kuɗi, haɗaɗɗiyar naira 100 dan ka bani naira 100 warariya, kaga kuɗi na baka ka bani kuɗi. Dala ta America ka bani naira ta Najeriya, kuɗi na baka ka bani kuɗi. Ina fata an fahimta. Sannan in baka kaza ka bani kaza, in baka kuɗi ka bani atamfa, in baka kuɗi ka bani littafi, in baka kuɗi ka bani buhun shinkafa ko na dawa ko na gero ko na masara ko na sukari. Kaga wannan wani abu na baka ka bani wani abu. Shi yasa hatta jihadi sai Allah ya sa masa suna kasuwanci, dan ka bayar da dukiyarka da jikinka gaba ɗaya, Ubangiji kuma ya baka aljanna. Kasuwanci, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi muqabil maza bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Ka karanta alqur'ani, kayi zikiri, kayi infaki na dukiyarka don Allah, wato ka bayar da wannan, shi kuma Allah ya baka aljanna. Allah ya sa masa suna kasuwanci. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Saboda me? Liwaffiyahum ujurahum.
Talau kitaballah liyuwaffiyahum ujurahum, aqamu salata liyuwaffiyahum ujurahum, anfaqu mimma razaqahum liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Kaga wannan mubadala ce, ai mu'awada ce. Wato ka kalmar kasuwanci na da faɗi kenan. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, kada ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Ubangiji mai jin kai ne a tattare da ku. Lafazin kada ku kashe kawunanku ya shafi ma'anar kada ka kashe ni kar in kashe ka, domin kashe ka da zan yi kamar kashe kai na ne saboda dangantaka ta musulunci da ke tsakaninmu, sannan kuma saboda ukubar da aka yi tanadi ta kisa na nima za a kashe ni, kaga na kashe kaina ne. Da haka lokacin da na kame hannuna ban kashe ka ba, kaina na yawa gata a musulunci, da in na kashe ka na kashe kaina. Shi yasa waɗansu malamai suka ce abin da ayar take nufi la yaqtul ba'dukum ba'dha, kada sashin ku ya kashe sashi, shine ma'anar la taqtulu anfusakum. Waɗansu malamai suka ɗauke ta ba da ma'anar la taqtulu anfusakum, kar kai amfani da makami da zaka kashe kanka, domin idan kai amfani da makami da zaka kashe kanka don wani abu na bakin ciki na rayuwa, ko shakka babu ka jawo wa kanka fushin Allah, ka jawo wa kanka uquba ta Allah a ranar tashin kiyama. Shine ma'anar wala taqtulu anfusakum, kar ku yi ƙoƙarin, kada ku yi yunkurin kashe kanku. Inna Allah kana bikum rahima, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne akan ku. Sannan yana daga cikin kashe kai yadda waɗansu malamai suka ce mutum ya yi amfani da wani abu ko ya ɗauki waɗansu kaya a kansa wanda ya san lalle sun fi ƙarfin shi, za su iya murɗe mishi wuya, za su iya lahanta shi. Ko mutum ya bi wata hanya bisa ga kasada, ya san cewa idan mutum ya bi wannan hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, tsammanin ya ci karo da abin da zai zama sanadiyar mutuwarsa ya kai darajar 70 ko 80 cikin 100, duk da haka ya ce sai ya bi. Wannan yana daga cikin kashe kai. Haka yana daga cikin kashe kai, janaba ta kama ka, lokacin sallan asuba yayi, baka da ruwa mai sanyi da zaka yi wanka, a mai zafi ka da zaka yi wanka, baka da abin da zaka dumama sai ruwan sanyi. A madadin ka yi taimama sai ka ce kai sai ka yi wanka. Wannan yana daga cikin kashe kai. Inda zaka mutu a sakamakon haka ka kashe kanka. Ina fata an fahimta. Ko ka ji raunuka a jiki ta yadda ba za ka iya amfani da ruwa wajen alwala ba, dan in ka jika raunin, raunin zai iya jinkirin warkewa. To ka ganin gurin idan ka ce kai dole saboda takawa sai ka yi alwala, saboda takawa sai ka yi wanka, ka jika raunin, raunin kuma ya buɗe kuma ka zo ka mutu, ma'ana ka kashe kanka kenan. Kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi. Kar ka shiga kowace irin kasada wadda galibi an fi tsammanin mutuwa a cikinta. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man halafa ala millatin ghairi al-islam kadiban fa huwa kama qala. Dukkan wanda ya rantse da wani addini da ba na musulunci ba yana mai ƙarya, to ya zama dan wannan addinin. Wa laysa ala ibni adama nazrun fi ma la yamlik, bai halatta ba dan adam yayi bakance cikin abin da bai mallaka ba. Wa man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya, wanda duk yayi amfani da wani makami ya kashe kansa a duniya, uzziba bihi yawmal qiyama, ranar tashin kiyama da wannan makamin za a yi masa azaba. Wanda ya ɗauki wuka ya dabawa cikin sa, ranar tashin kiyama da wannan wukar za a rinka masa azaba, ana ta daba masa a cikin sa ana zarewa. Wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, wanda ya la'anci wani mummuni ya kiraye shi da sunansa ya la'ance shi bayan bai cancanci la'anta ba, to wannan la'antar da ya masa kamar kisan sa kenan yayi. Wa man qazafa mu'minan bi kufrin fa huwa ka qatlihi, wanda duk ya samu wani mummuni bawan Allah sai ya jefe shi da cewa kafiri ne, ya kafirta shi kawai dan san rai, ba dan mutumin yayi abin kafirci ba, hukuncinsa kamar ya kashe shi kenan. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud daga Amr bin al-As ya ce ihtalamtu fi lailatin baridatin fi ghazwati zati salasil. Yaki ne da ake kira ghazwatu zati salasil. Wa qultu, nace inni sami'tu Allah yaqulu wa la taqtulu anfusakum. Nace ku bayan Allah, ni fa na ji Allah ya faɗa cikin Alqur'ani wa la taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yaqul shay'a. Sai manzo Allah ya fashi da dariya bai ce komai ba. Ma'ana hujjarsa da ya kafa hujja da wannan aya ta shiga ko bata shiga ba? Manzo Allah ya yi endorsing kenan, ta samu shiga hujjarsa. Kaga kalmar wala taqtulu anfusakum tana da faɗi. Inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman, dukkan wanda ya aikata haka, ya aikata wato kisan kai din, udwanan dan ƙetare iyaka, wa zulman dan zalunci, Fa sawfa nuslihi nara, lalle da sannu za mu shigar da shi cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, shigar da shi cikin wuta din a sakamakon abin da ya na barna abu ne mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Lafazin udwan da lafazin zulma ma'ana ma mutaqarib, wato ma'anarsa kamar kusa da juna ne. Ya halatta ayi atafi dan saboda lafazin ya sha bamban, amma ma'anar duk ɗaya ce. Kamar fa alfa qawlaha kadhiban wa maina, yani al-kadhibu da al-mainu kaga duk ma'anarsu ɗaya. Ubangiji sai ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Ubangiji ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kun nesanci manya-manyan ababen da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku kurakuranku wanda ba su kai kaba'ir zunub ba. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan kuma mu shigar da ku wurin shiga na karamci. Nudkhilkum mudkhalan, a wata kira'a nudkhilkum madkhalan karima. Idan an ce al